Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na Dangantakar Zuci. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro bai manta ba, mun dakata ne a inda Hajiya Babba take gaya wa Rayyan cewa an ba shi auren Raihana. A nan ne muka dakata, yanzu kuwa za mu ɗora. Wai wace Raihanan Hajiya kike magana? Ya tambayi Hajiyan bayan ya ɗauke kansa daga kallon Rumana, wadda ya zuba wa ido cike da tuhuma. A'a, Raihana nawa ke gare mu? Ina cewa ɗaya ce ko ƙanwarka ya ga Bukar, Allah ya masa rahama. Sai jikinsa ya mutu baki ɗaya, ya ajiye kwanon silbar hannunsa, ya jingina jikinsa da kujera yana kallon Rumana, sai kuma ya maida dubansa ga Hajiya. Hajiya, Raihana ba ta sona, ni ma na haƙura da ita tuntuni. Na faɗa wa Rumana amma ta ƙi jin maganata. Ya za a yi ku tilasta bazawara auren wadda ba ta so? Ko a musulunci ba daidai ba ne. Ni dai Hajiya ba na so kamar yadda ba ta so. Daƙuwa ta watsa masa bayan ta haɗe rai kamar ba ta taɓa dariya ba. Abin da bai taɓa shiga tsakaninsu ba kenan. In dai baka son auren Raihana, to ƙarya kake, na Rumana ma baka so. Abin da yayi Rumana shi yayi Raiha. Matuƙar kuma kana son ganin ɓacin rai daga gare ni, ni Maimunatu, ka ja da auren nan. Idan kuma kana son nuna wa duniya Maimuna, Yusuf da Dalhatu ba su isa da kai ba, bismillah. Maganar ta ratsa shi matuƙa, musamman da yake koyaushe shi da Hajiyan babu mai jin kansu, sai ya rasa mai zai ci. Duk wata gaɓarsa ta yi sanyi. Miƙewa ya kawai ya ɗauki Islaha a kafaɗar shi ya ce, Hajiya, sai da safe. Allah ya ba mu alkhairi. Miƙewa ita ma ta yi ta lalubin mayafin da ta sanya. Hajiyan na sanya mata albarka tare da bata ƙwarin gwiwa, sannan ta sake jaddada mata kada ta bari sheɗan yayi galaba a kanta, ta yawaita addu'a. Cikin mota ta same shi ya cika yayi fam, banza ta yi da shi, ta shiga seat ɗin kusa da shi ta zauna. Kusan minti 10 bai tayar da motar ba. Daddy, mu je ko dare na da ɗayi. Tamkar jira dama yake ya buɗe mata wuta. Wato kin maida ni shashasha ko? Wai ana dole ne? Ya muka yi da ke kan maganar last week? Ashe baki bar ta ba saboda taurin kai? Dama munafurci zaki yi shi yasa kika ce min zaki zo? Sai ta ji zuciyarta ta mata zafi, a hasala ita ma ta yunƙuro. Ya ishe ni hakan abban Islaha, ya isa. Ka daina pretending haka kaji, har yanzu kana son Raihana kamar yadda ka faɗa. Kuma ba za ka taɓa iya daina son ta ba. Hakan na nufin ka ci gaba da zama da lalura ko? To akan me zan zuba ido zuciyarka ta samu matsala na yi asarar ka? Akan me zan yarda na rasa ka bayan ina da hanyar kuɓutar da kai? In dai na yi haka har abada ban yi wa kaina adalci ba. Ba na son na sake jin wata magana daga bakin ka Rayyan, ka bar ni haka. Idan ma saboda ni kuke yin hakan ko kake yin hakan, ba ku burge ni ba. Sai kuka ya ƙwace mata, take jikinsa yayi sanyi, ya dinga sakin ajiyar zuciya. Bai san me yasa zuciyarsa ke yawan ɗaukar zafi ba kan batun Raihana. Abin da ya sani kawai, yana jin wani kishi da ɓacin rai mai zafi duk sanda ya tuna cewa ta taɓa zaɓen wani ta bar shi, ta taɓa zaman aure da wani, ta taɓa ba wa wani kanta, wanda idan ya tuna haka shi kaɗai sai ya ji kamar ya dawo da baya ya goge wannan. Mutum ne shi mai kishi, musamman kan abin da yake so. Janyo ta jikinsa yayi yana bubbuga bayanta yana faɗin, I'm sorry my angel, bana nufin ɓata ranki, amma dan me kike so na auri wata bayan mata da yawa ba su son kishiya? A ƙufule ta dube shi yana ƙara son hasala zuciyarta. Raihana ba wata bace, idan da wata ce ɗin da ba zan bata damar shigowa rayuwar mu ba. Ban ɗauke ta a matsayin wai kishiya ba, tana nan a matsayin sisinta. So babu ruwanka, shikenan. Amma dai wannan ba alamu ne na kina sona ba. Sanda nake maka ne ya janyo hakan. Idan banda ina son ka ɗin, babu ruwana da damuwarka ko matsalarka. Sai ta janye kanta daga jikinsa. Mu tafi gida don Allah, na gaji. Sai da ya yagi tishu ya gyara mata fuskar ta tas. Ita ɗin ma bata hana shi ba, da idanu take bin sa cike da ƙauna, sannan ya kunna motar suka bar unguwar. Sai da yayi wanka ya ci abinci ya gama kallon labaran ƙasa a NTA, sannan ya sa ta ta ɗauko masa rigar da ya cire. Kuɗin ciki ya fidda ya miƙa mata, ta karɓa tana juya kuɗin a hannunta, sannan ta tambaye shi na meye. A nutse ya zayyane mata komai. Mamaki da tausayi suka kama ta lokaci guda. Dama Raihana na son Rayyan, amma ko a fuska ban taɓa ankara ba har ta yi wani aura. Yanzu Rumana da kanta ta fasa wannan ƙwan. Abinda ta dinga nanatawa kenan. Jinjina ƙaunar da kowanne ke ma ɗan uwansa bil haƙƙi take. Ta daɗe cikin zurfin tunani har sai da Abba yayi magana sannan ta maido hankalinta kansa. Ni kaina sai da maganar ta fito sannan na dinga hasaso wasu al'amura da na ɗan dinga fuskanta a gurin Rayyan ɗin. Kamar lalurar sa ranar ɗaurin auren yarinyar, da kuma yadda na ga sauyin yanayi na farat ɗaya da kawansa sanda na masa maganar maneman yarinyar, wanda har yau binciken ma da na saka shi bai mai da hankali yayi ko na mutum ɗaya ba.
Allah mai iko, Ummu ta faɗa tana sake jinjina lamarin. Abban ya gaya mata abin da Hajiya Babba ta ce su bar Raihanan kada su sanar mata. Ummun ta ce insha Allahu. Tare da tana mamakin lamarin, juriyar yarinyar da irin sadaukarwarta da kyakkyawar zuciya ke tsumata. Babu shakka akwai ƙauna ta fi sabilillahi tsakaninsu, sun cika amanna aminan juna fili da baɗini, ba wai iya zahiri ba ta ganin ido. Tsaye take bakin titi wanda akalla ta kusan shafi minti 30 tun a gida yau motar ta mata tsiya. Hakan ya sanya bata fito ma da ita ba. Ganin ɗaliban da za ta yi wa karatu 2 zuwa 5 na yamma ne, tana ganin rana ta yi sanyi, sai dai ga saɓanin zatonta har a lokacin akwai sauran zafin ranar. Duka ba ma wannan ne ya fi damunta ba. Kusan tun shekaran jiya da Abba ya kira ta yi mata maganar sun fidda mata miji har sadakinta sun amsa, jikinta yake a sanyaye. Duk da bai gaya mata waye ba, ta yanke wa ranta Sultan ne. Tunda wancan satin magabatansa suka zo, shi ma kuma a satin tafiya ta same shi baya ƙasar. Tsaki ta yi wa kanta da kanta na ganin baiken damuwar da fargabar da take ji cikin ranta, ta sake mai da kanta ga titin ko za ta dace. A hankali farar kyakkyawar motar ta wuce ta gabanta, wanda hakan ya bata damar ganin wanda ke ciki. Ba wani ba ne, Rayyan ne. Kanta ta ɗauke tare da jan siririn tsaki haka kawai. Karo na biyu motar tashi ta sake wucewa ta ɓangaren da take. Wannan karan ya ganta don sun haɗa idanu. Ɗauke kansa yayi kamar yadda ita ma ta yi masa. Wucewarsa babu jimawa ta samu abin hawa. A ƙofar gida mai adaidaitan na shirin sauke ta ta ga motar Rayyan ɗin fake a ƙofar gida. Hakan ne ya sanya ta cewa mai motar ya juya da ita. Suna falon ƙasa baki ɗayansu yayin da ta cika musu gabansu da kayan maƙulashe don ta san halin Kausar da Mila. Dukkansu babu baya wajen kwaɗayi. Mila ce ta ajiye meat pie ɗin da ta gutsura tana duban su. Wai kun san me ke faruwa kuwa? Kusan haɗa baki suka yi wajen faɗar a'a. Wai kishiya fa za a yi wa Sanaya. Wata ƙawarsu ce, duk da cewa gaisuwar mutunci suke kawai da Rumana. Kausar ce ta fidda idanu dafe da ƙirji tana duban Mila. Bari dan Allah, Sanayan? Me Sanaya ta rasa da Mustapha zai kwaso mata alaƙaƙai dan Allah? Inna lillahi, ta ce. Taɓe baki Mila ta yi ta ce, ke ma dai kya faɗa. Amma haushin da ta bani, wai matar nan yadda kika san ba wadda za a kawo abokiyar gaba ba, tana zaune hankalinta kwance, wai har kiranta yarinyar take su gaisa. Cikin wani zara ido Kausar ta ce, Sanayar? Anya lafiyar ta ƙalau? Ita kuwa me ya same ta haka? Sai ta waiwaya ga Rumana wadda ke zaune tana kallon su. Ruma, ki ji min wannan zance dan Allah. Kin ji Sanaya? Murmushi ta saki na gefen baki, sannan ta gyara zamanta. Meye to a ciki? Cikin mamaki suke duban ta, kusan tare suka furta. Meye kuma? Gira ta ɗaga sannan ta ce, eh ƙwarai. Me? Ni kaina ni na haɗa auren mijina. Kwanan nan za ku ji biki ya taso. Dariya suka saki su biyun tare da dafawa suka dube ta. Ki daina yi wa kanki wannan fatar, kada mala'ikun rahama su amsa. Ta fuskanci wasa suka ɗauki zancen, hakan ya sanya ta haɗe fuska. Wallahi azim da gaske nake, kuma Raihana ce sisina insha Allah. Wani irin zabura Kausar tai ta gyara zamanta tana duban Rumana, yayin da Mila ta wangame baki ita ma ta zuba mata ido. Mila ce ta samu ƙarfin halin yin magana. Wai wace Raihanan kike nufi? Ni dai na san sisinki guda ɗaya ce. Raihana Bukar ko? Kai ta gyaɗa. Ƙwarai kuwa ita. Kut! Kina mai Rumana? Hankalinki ɗaya kuwa? Kin san me kike faɗa? Wace iriyar cakwakiya ce wannan? Tambayar min ita Mila, in ji Kausar wadda ke ta jujjuya kai cike da ta'ajjubi. Murmushi ta kuma yi. Ras nake, dan ƙila ma na fi ku shiga nutsuwata. Wallahi ba lafiya kike ba, ina tantama. Cewar Mila tana girgiza kai. Ƙaramar dariya ta saki. Mila, baki san wace Raihana ba a wurina. Baki san mai Raihana ta yi min ba. Baki san mai ta daɗe tana yi min ba a rayuwa. Idan na gaya miki wace ita, sai ki yanke hukunci daga baya. A nutse ta fayyace musu iyakar abin da ya kamata su sani. Ajiyar zuciya Kausar ta saki. Dan ta sadaukar miki da saurayi, shine zaki sadaukar mata da miji, maimakon ki sadaukar mata ke ma da wani abun daban tun da ramawa kike so ki yi. Kai ta kaɗa. Babu wani abin da zan sadaukar mata wanda zai yi daidai da irin abin da ta yi min. Kun san ciwo da raɗaɗin rabuwa da masoyi kuwa? Kos yaran zai tafi na watanni 6 na kasa daurewa a lokacin sai da aka ɗaura aurenmu. Ina ga ita da ta shafa wasu shekaru tana dakon sansa ba ta san ina ne makomarsa ba. Kada ki manta Kausar, Raihana na da damar da za ta iya ɓata tsakanina da yaran saboda san da take masa. Ba ta aikata haka ba. Tana da damar da ita ma za ta iya mallakarsa. Ta haƙura ta bar min ni kaɗai duk da tsananin son da take masa. Ta kare darajata a gunsa da martaba ta fili da ɓoye. Ta ƙaunace ni daidai da ƙwayar zarra ba ta taɓa sauya matsayina cikin zuciyarta ba. Tabbas kishi ba ƙarya ba ne.
Abu ne kuma mai ciwo da wahala. Halittar mu ce haka baki ɗaya, walau mutum ko dabba. Amma ba zan bari son zuciya ya rinjaye ni ba. Ba zan bari son zuciya ya kai ni ya baro ba. To idan ma ban amince irin wannan ta zama abokiyar zamana ba, wa kuke so na yarda ta zama? Wa kuke so a kwaso min? Kai kawai Mila ta kaɗa. Wallahi duk da haka baki dabara ba, wallahi sam. Tabɗija. Raihanan me? Akan me zan ba wata dama ta shigo min gida haka siddan? Ke ma kya faɗa, Mila. Ban taɓa zaton baki da wayo ba Rumana sai yau wallahi. Fuskar ta haɗe tsaf ta dube su. Idan Mila ta faɗa hakan, zan yi mata uzuri da cewa ita ɗin bare ce, bata daɗe da sanin mu ba. Amma ke kam Kausar, ba zan iya miki wannan uzurin ba. Son kai da son zuciya shi ke mana jagora a gaba zuwa ga kogin nadama. Sai ta dubi Mila. Mila, ina so ki tsaya iya matsayinki, kada ki taka shingen da ba naki ba. Ki san me zaki dinga furtawa kan mu ni da Raihana. Matuƙar babu wadda za ta bani shawara ta gari ko ta agaji zaman mu da addu'a, to bana maraba da ita. Ta faɗa tana mai da numfashi. Sai suka kalli junansu, sannan suka fara lalubar mayafinsu suka miƙe. Mila kam ta kasa magana, Kausar ce ta ce, "Eh, da alama bare bare sun yi aikin su. Ba yin kanki ba ne Rumana. Ban taɓa ganin saunar mata da ta yi aiki irin naki ba. Mu dai gaskiya ce ba za mu daina gaya miki ba ko za ki tsire mu." Ta kama hannun Mila, wadda har waiwayen Rumana take cike da al'ajabi, suka fice. Kai tsaye gidan Rumana ta yi bayan dogon fushi da ɗauke mata wuta da ta yi na daina zuwa gidanta, wanda rabanta da gidan tun ranar da suka yi faɗa da Rayyan ɗin ran da ya kawo ta. Jin tashin maganganu kamar faɗa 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 shi ya tsaida ta, tana fatan ba rigima sisin take yi da wasu ba. Cikin ƙanƙanin lokaci jikinta ya ɗauki ɓari. To, tun daga lokacin gaba ɗaya ta sauya, walwalarta da kuzarinta gaba ɗaya sun ja baya. Ranar Juma'a bayan sallar Juma'a, tana zaune ita ɗaya cikin falon sanye ciki da material mai santsi yellow da ratsin green. Ɗinkinta na koda yaushe ne jikinta, doguwar riga, babu kwalliyar komai fuskarta, sai dai duk da haka bai hana kyanta fitowa ba. Tsadaddar fatar ta chocolate colour ta kwanta sosai, ta sake fidda ainihin kalarta. Fuskarta ta yi wani fayau da alamar rama tattare da ita. Hakan sai ya sake fidda sigar zubin halittarta, sai ɗan siririn ɗan kwali da ta ɗaure kanta da shi, wanda hakan bai hana gashinta da ke tsefe a matse cikin riban fitowa ba. Littafin tarihin garinsu ne a hannunta, Kanem Borno Empire take dubawa. Tana jin daɗin littafin sosai. Babu kowa gidan, Ummu da Lantana sun fita, wanda kusan kullum Ummin yanzu sai ta fita, kuma ba ta shigowa sai da ledoji manya-manya niki-niki. Ita kam nata a yanzu ido ne, ta kawo ido ta zuba wa kowa, tunda ƙoƙarin da ta dinga yi bai mata aiki ba, sai ma ƙara jaddada mata matsayarta da Rumanan ta yi. Kullum takan tura mata saƙon neman alfarmar ta janye abin da ta shirya, amma ko amsa ba ta samu. Da ƙarshe ne ta sake gaya mata za ta janye ɗin, amma ta fara gyara mata wajen zama gida, don ita ma ba zaman za ta yi ba. Ba ta so ko kaɗan Rumanan ta furta hakan. Takan ji kamar ta soke ta ne duk sa'ilin da ta furta haka. Sallamarsa ce ta daki dodon kunnenta, ya tako a hankali ya yaye labulen falo. Har ta ɗaga kai da niyyar amsawa ga zatonta wani baƙon ne, sai kuma ta maida kanta kan littafin ta saboda hanzarin tantance mata muryar waye da ƙwaƙwalwarta ta yi. Kana ta amsa ciki-ciki ba tare da ta dube shi ba. Ya so ɗauke kansa daga kanta, amma sai ya gaza haka. Idanu ya zuba mata, ya manta rabon da ya sanya ta cikin idanunsa. Ta yi masa kyau sosai. A yanzu duk wani zafi da yake ji cikin zuciyarsa ya kau, sai ɗan kaɗan wanda lokaci-lokaci idan ya tuna yake motsa masa, yake kuma yi masa raɗaɗi. Ci gaba yayi da kallon nata, ganin da gaske ba ta da niyyar duban sa bare ta kula shi. Cikin jikinta ta dinga ji ana kallon ta, duk sai ta dinga jin ta takura, idanunta ƙurkan littafin, sai dai ba karatun take yi ba. Daga ƙarshe sai kawai ta miƙe tana gyara dogon hannun rigarta da ta ɗan naɗe shi tare da rufe littafinta, ta yi hanyar ɗakinta. Rubda ciki ta yi kan gadon, tunaninta ya tsaya tak. Rayyan, Rayyan jarrabi ne kawai a rayuwarta. Haka take nanatawa kanta ba tare da ta iya furta komai ba. Ta daɗe a haka har sai da agogo ya nuna mata ƙarfe 3:30 na rana. Ta miƙe da sauri saboda tunawa da ta yi za ta yi wa Abba tuwon alkama. Falon ta fito kai tsaye, ga mamakin ta sai ta same shi zaune cikin kujeru ya miƙar da bayansa, idanunsa lumshe kamar mai yin barci. Wuce shi tai tare da ta sake kallon sashen da yake ba. Tukunya ta ɗauka ta kunna famfo, ta ɗebi ruwa ta ɗora saman gas, sannan ta dafe kanta tana tunanin meye abu na gaba da za ta yi. Ba wai don bata san me za ta aiwatar ɗin ba. Da sauri ta juyo don isa durowa da suke ajiye kayan haɗin miya ta ga mene da su, kuka ko kuɓewa. Karo suka yi har jikinsu ya haɗe da juna. Da sauri ta ja baya tana faɗin, "A'udhu billah." Shh.
Kada ki sake ki ƙarasa tunda ni ba sheɗan ba ne. Yayi saurin katse ta, sai ta dube shi cike da takaici. Wato ita ba mutum bace, har yau ba ta mance ranar da yayi mata ta'awizi. Sai ta watsar da shi, ta taho da jarumtar da ta yi niyyar wuce shi ta ɗauki abin da take da buƙata. Binta yayi tsaye a bayanta har tana iya jin hutun numfashinsa, ko yaya kuma ya motsa jikinsa na gugar nata. Take gabanta ya faɗi, jikinta ya fara ɗan rawa, har ta so ta ɓarin robobin kayan kaɗin miyar da ke jere cikin cupboard ɗin da ta ɗora hannunta a kai. Hannunsa ya miƙe, da yake ya fi ta tsaho, ya kwaso dukkan robobin ya ajiye mata a gefe. Cikin sauri ta zame jikinta ta koma gefe guda tana sauke numfashi. Cikin dakiya da rashin walwala ya ce, "Wai kenan har gaba kike da mijinki? Dan ba zan ce ƙiyayya ba, saboda wallahi ƙarya kike kice baki sona." Kamar za ta tanka masa sai 'yan halin nata suka motsa. Bata dube shi ba ta fara tsintar waken da za ta daka cikin miyar kanta duke. Sake matsowa yayi kusa da ita yana shirin ɗora hannayensa kan kafaɗarta. Da sauri ta janye jikinta kamar wanda ke shirin ɗana mata wuta. "Kaga malam, kada ka so mu taɓa ni wallahi." Kamar wanda ta zuga sai yayi caraf ya cafki hannunta yana dubanta. "Idan na taɓa ɗin kuma sai yaya? Ko za ki ci sadaki na ne a bilis?" Harara ta watsa mas. "Daɗin abin dai ai ba kuɗin ka biya ba ko?" Girarsa ya ɗaga. "Awo, haka kika ce? Taƙamarki kenan?" "Eh, haka na ce," ta faɗa cikin tsiwar da bai taɓa gani ta yi ma wani ba. "Ok, za ki gani. Za ki san cewa ba kasawa Rayyan yayi ba. Haka ne, idan na so ko ban ba da sadaki ba ina da ƙarfin da zan iya taɓa ki ko? Wannan kuma kayi kaɗan tun da ba 'yar iska ka samu ba." Bata ƙarasa ba ya burkito ta baki ɗaya cikin zafin nama ya haɗe ta a ƙirjinsa. Cikin azama ya fara lalubar bakinta lokacin da take yunƙurin ƙwace kanta tana kai masa bugu. Sai da ya tabbatar ya haɗe bakin su guri ɗaya sannan ya fara aika mata da wasu makamai waɗanda tun tana iya kare kanta da ƙoƙarin yin tawaye har abin da yake mata ya fara galaba a kanta. Ji ta yi ta ture idanunta cikin nata wanda suka sauya launi tare da ƙanƙancewa. Tunanin da ya faɗo masa wanda ya sanya motsuwar kishinsa shi ya sanya shi ture ta, ya dube ta idanu a ƙanƙance sun ɗan canja launi kaɗan. "Uhum, wato na sosa miki inda yake miki ƙaiƙayi ko shine har da yin wani likimo ko?" Ta fuskanci me yake nufi sarai, takaici ya kama ta sai kawai ta saki kuka. "Allah sai ya saka min wallahi, ka ji haushi dai, ko kunya baka ji ba, ka haɗa 'yan biyu zaka aura." Wani mayaudarin murmushi ya saki kana ya ce, "Ba za ki gane hakan ba, sai ranar da na haɗa ku a labour room duka ku biyun." Sake kufula ta yi, "Allah ya sauwaƙe wallahi, aniyar ka ta bi ka." Murmushin ya sake yi, "Ke ma za ta bi ki ne yarinya." Ya juya yana shirin fita ya barta da sharar ƙwalla har ya kai bakin ƙofa ya dawo. "Ki dafa duk abin da zaki dafa da ni don yau madam ba za ta yi girki ba. Na ba ta hutu ta yi kwanciyarta can ta matse maka. Amma wallahi ka bar cin girki na." Sai ya zuba mata ido yana murmushin ƙeta. "Tabbas kuwa zaki kafara girkin ki kuma ai yanzu na fara ci. Kin ga, ki ma fa daina wannan fiffiƙar. Ba dan mai Angel ba fa da wannan auren ba za a yi shi ba. Ki yi a hankali." Bakin ciki ya mamaye ta, tarsa me za ta gaya masa ta rama. Da hanzari ta buɗe bakinta. "Na tsane ka wallahi Rayyan." Ya ji ta sarai amma sai ya kaɗa kai ya ficewarsa bai waiwaye ta ba. Tana girkin tana hawayen zuci da zahiri. Gab da magariba Ummu ta dawo tana jiyo su a falo, ta yi zaman ta kicin har bayan ta kammala. Sai da aka kira sallah ta ji shiru, alamun kowa ya nufi gun yin sallah, sannan ta fito ta yi ɗakin ta bayan ta shirya wa Abba abincinsa. Ƙarfe 8 ta isa falon Abba suna tare da Rayyan ɗin suna hira, ta soma zuba masa abincin sai ya ce ta haɗa musu da Rayyan ɗin. Suka haɗa ido, ya mata dariyar mugunta. "Kin yi rantsuwar banza, ko da yake dama kin saba yin rantsuwar banza ai," ya faɗa ƙasa ƙasa yadda Abban ba zai ji ba sanda ta duka da niyyar ajiye kwanukan tuwon. Bata tanka masa ba ta ficewarta, ko falon bata zauna ba ta ƙule ɗaki ranta na mata ɗaci. Da baƙin ciki ya ciyo ta kawai sai ta janyo waya ta kira Rumana. Babu daɗewa ta ɗaga sai kawai ta sanya mata kuka. Shiru tai tana sauraron ta sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce, "Wallahi Sisi baki so na Allah." Ko bata tambaya ba ta san kwanan zancen bai wuce maganar aure ba. "Eh, in dai kan wannan ne bana son ki. Farin cikin ki shine nawa. Amma baki san na fi son farin cikin mijina akan nawa ba?" Wani ƙarin takaici kenan a ƙufule ta ce, "To shikenan. Wallahi Allah ki jawo mijinki kunne, idan ba haka ba zan muku rashin mutunci ke da shi." Dariya ta kwashe mata da ita sannan ta ce, "A shirye muke, ai amarya ba ta laifi." Ganin tubura ta kawai Rumanan ke sanyi ya sanya ta kashe wayar ta saki kuka. Babu jimawa ta ji shigowar saƙo cikin wayarta. "Ki ta dai damun kanki saboda ni. Ki shigo gidan a rame, uwar gida ma tafi kiken gani." Wani haushi ya sake turnuƙe ta sai kawai ta kashe wayar ta maida kanta ta kwantar tana ci gaba da tsiyayar da hawaye.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba don jin ci gaban ƙayataccen littafinmu mai suna Dangantakar Zuci.